اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وهداه إلى صراط المستقيم، الذي لا يظن به أحد إلا رجاء عليه خلقا وخلقا، صادق الوعد الأمين، وإمام الأتقياء والمجاهدين، وقائد غر المحجلين إلى جنات النعيم، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, al'ummar musulmi, ine muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ya gabata, da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu dama muka dawo a wannan majalisi masu albarka da ake gabatar da su da suka shafi shugaba alaihi salatu wassalamu a wannan gidan TV mai albarka mai suna Alwilaya. Muna fatan Allah ya riko da hannunsu ya dafa musu. Mun ɗauko bayani akan matsayin Ahlul Baiti, yanda kafin wannan a farko ne tarkizi akan kawo ma'anar su Ahlul Baiti. Mun ji da aka samu saɓani da yawa daban-daban daga malaman luga wanda suka kawo maganganu a kai, sannan kuma na kawo bayani akan suwaye Ahlul Baiti a mahanga ta musulunci, yanda mun samu saɓani da yawa daga bakunan malamai, kowa akwai inda ya fahimta malamanmu na sunna akan cewa suwaye Ahlul Baiti. Wasu sun tarkizi akan iya matan ma'aikin Allah ne alaihi salatu wassalamu su ne Ahlul Baiti. Ya gabata na kawo aya da gaske, inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yudahhirakum tadhira. Sa'annan kuma wasu suka ce a da alayen nasa da matansa ne. Dalili ya gabata, hadisi ya inganta, makin Allah yana cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa zurriyati. Wasu kuma suka ce a'a, ba su ba ne ba, alu Aliyun, alu Aqilun, alu Ja'far, alu Abbas su ne Ahlul Baiti. Sun kafa hujja da hadisin Imran dan Husaini. Wasu kuma suka ce a'a, dukkanin ma musulmi Ahlul Baiti ne. Muna kan wannan kudar na ce to me tahasisi taƙiƙi akan su ahlul baitin, tunda mun samu saɓani da yawa, kafin mu faɗi falalarsu dole sai fa mun tabbatar da su waye Ahlul Bait ɗin nan. A ƙarshe muka koro hadisai, na kawo yana cikin hadisi na biyar da zan kawo daga cikin hadisai da ke kasa kan cewa lalle kan Ahlul Bait ma'aikin Allah ya bayyana mana su da sunayensu, ya ware su, ya mana bayanin su. Za mu tashi hadisi na gaba, hadisin da imamuna Muslim, Allah ƙara masa yadda, ya fitar da shi mai lamba ta 2040, 2424 daga Abi Bakrata. Abu Hatam ko Abu Hatim ya fitar da shi da lafazin daga, sannan imamuna ya fitar da shi daga Anil Awwam, shi kuma ya karɓe shi an ibn ammin lahu, ya karɓi wannan hadisin daga ɗan amminsa, yake cewa dakhaltu ma'a abi ala Aisha radiyallahu anha. Wata rana ni da mahaifina mun je gurin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Fasa'altuha an Aliyin radiyallahu anhu, na tambaye ta akan imamuna Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Faƙala, take cewa tas'aluni an rajulin kana min ahabbin nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kana tambaya ta ne a bisa mutumin da yana daga cikin mafiya soyuwar mutane a gurin shugaba alaihi salatu wassalamu. Kenan ta yi wa tambayar da yi mata tambaya ce ta jiya ijiya ike a gurinta, shin babban mutum ne ko akasin haka? Ita kuma take ba shi amsa da wannan amsar.
Ta ce masa wa kanat tahtahu ibnatuhu, ‘'yarsa tsokanya jikinta, babu'atun minhu sallallahu alaihi wasallama, ta kasance fa ita Ali yake aura. In jiwa in jina na Aisha, imamu na Muslim ne fitar da wannan hadisin. Wa ahabbun nasi ilaihi, kuma kakkan mutane babu wata mutum da annabi yake ƙauna irin wannan matar ta Imamu Ali. Laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, take cewa na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da a aliyan wa fadimatan wa hasanan wa husaina. Wata rana ya kirawo imamuna Ali da kake tambaya a kansa, da shi da matarsa Fadima da 'ya'yansa Alhassan da Husaini, a yardar Allah ta tabbata a gare su. Falaka alaihim sauban, ma'aikin Allah ya jefa musu tufafi, mana ya sanya musu tufafinsa. Faƙala, yake ce musu: Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Ubangiji, waɗannan su ne ‘'ya'yan gidana. Fa zahab anhum rijisa, ka tafiyantar da dukkanin wani datti gabarinsu, waɗa hirhum tadhira, kuma ka tsarkake su tsarkakewa, in ji na Aisha. Ƙala take cewa fadanautu minhum, sai na kusanto da na ji irin adda da ma'aikin Allah yake zazzagawa kansa, yake zazzagawa ƴannan ƴaƴa nasa da kuma ƙani nasa, sai na kusanci ma'aikin Allah, mana na da ina gefen ɗaki can, sai na ƙara matsowa domin shiga wannan tarago na ma'aikin Allah. Faƙultu, na ce: ya Rasulallah, ya kai mai gida na ma'aikin Allah, wa ana min ahli baitika, ni ma ina daga cikin ahalin gidanka da kake musu wannan adda? Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba alaihi salatu wassalam yake gana na Aisha tana hifa innaki ala khairin, dan ja da baya kaɗan, ke ma kina kan alkhairi. Ma'ana wannan dai takasisin da annabi na mutum biyar da shi da mutum huɗu ba kya ciki, amma kina kan alkhairi. Lalle kana na kina kan alkhairi, ya ishe ta alkhairi cewa matar ma'aikin Allah ce. Shi ko alqur'ani Allah ya ga mana: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaitunna, ya kuma tekun ma'aikin Allah, ko ba kowane irin mata ba ne ba. Kasance ku kuna tare da manzon Allah babban alkhairi ne. Ai ba matan ma'aikin Allah ba, mu kanmu al'umma ta ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu, muddin mun yi abubuwa guda uku, alƙur'ani ya ba mu labari babu irin mu a cikin halittar Allah. In ka ɗauki annabawa, Allah na ga mana: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Haƙiƙa ku ne mafi alkhairin kakkaf halittar Allah subhanahu wata'ala, muddin kun kasance ta'muruna bil ma'rufi, sharadin farko kenan, wa tanhauna 'anil munkari, na uku kuma wa tu'minuna billah. To idan ni da kai mun zama cewa mun yi wannan abubuwa guda uku, mu ne mafi alkhairi a cikin halittun Allah. Ka ɗauki annabawansu tun da ka zamanin annabi Adamu har zuwa yau, mun fi kowa alkhairi. To ina kuma ga wadda ta kasance a cikin khairul quruni, karnin ma'aikin Allah, kuma matan manzon Allah? Muddin in taqaitun, to tana daga cikin mafi alkhairi. Wannan annabi ke ce mata kina kan wannan alkhairin. Amma batun ahlul baiti da Allah ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira, ba ki a ciki, sai ce to ki ja gefe. Wannan amma bai tawaye ta da komai ba, domin wannan matsayi ne iya su Allah iza ba ya bawa. To ya jama'a, wannan hadisai na kasu daban-daban guda biyar. Hanya ta farko mun samu daga Abi Sa'id al-Khudri, ta biyu mun samu Anas dan Maliku, ta uku mun same ta daga Abi Amru, ta huɗu mun same ta daga Nana Ummu Salama, ta biyar mun same ta daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. To waɗannan hadisai suna da yawa, aƙalla ne takizin sun kai guda 20, amma na taƙaita a haka saboda yanayin ƙurewar lokacin. Amma kada mu manta, hatta alƙur'ani bai koma a baya ba, tarkizin waɗannan Allah yake nufi. Allah ya mana cikakkiyar ishara. Ayoyin da ake kafa hujja da su, su suke tabbatar ma da 'ya'yan gidan ma'aikin Allah ba matansa ba ne ba, su ma 'ya'yan gidan manzon Allah ne. Amma ahalul baiti da ma'anar waɗanda Allah ice wai ɗahira kuma ta ɗahira ba sa ciki. Dalili akan haka shine ayoyin da ka ɗauko sun koro su tun daga aya ta 27 har izuwa aya ta 34 a cikin Ahzabi, za ga Allah yana ta kawo maka lamirin mata, lamirin mata, amma da izo iyakan inna ma yuridullahu sai canza lamiri, imai da shi lamirin maza. Dalili, sai da na Rasulullah yake magana da imamuna Alhassan da Usaini, sannan mahaifiyarsa na Fadima. Dole ko namiji ɗaya ka samu lamiri ita za ka kawo mata guda 1000, namiji ɗaya in ka tashi ka lamiri baka ce an tunna ba, sai ka ce antum, saboda dalilin wani namijin guda ɗaya. Hujja ka haka shine Tun daga faɗin Allah, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, kaga azwaji ake magana, mata. In kuntunna, lamiri na mata Allah ya kawo. Turidinal hayatad dunya, nan ma na mata ika gano nusuwa nan wazata fata alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna, nan ma da mata ake. Turidina Allah wa rasulahu wa dal akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna, nan ma da mata ake, ajran azima. Ya nisa annabi, nan ma da matan ake. May ya'ti minkunna, ba minkum ba, bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha, ba lahu ko lahum ba, lahal azabu bi'ifaini wa kana zalika ala Allahi yasira. Wa may yaqnut minkunna, ba minkum ba, lillahi wa rasulihi wa ta'amal salihan nu'tiha, ba nu'tihi ba, ajraha marrataini wa a'tadna laha, ba lahu ba, rizqan karima. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ya nisa annabi, nan ma ke magana, lastunna ba lastum ba, ka ahadin minan nisa'i in ittaqaitunna, ba in ittaqaitum ba. Fala takhda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna, ba wa qultum ba, qawlan ma'rufa. Wa qarna, ba wa qartum ba, wa qarna Allah ya ce fi buyutikunna, ba fi buyutikum ba. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Wa aqimna, da mata yake, ba wa aqimu ba. Wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula. Duka kakaf nan gurin bamiri Allah yake kawa na mata, na mata, na mata. Dan Allah ya ware maka wannan ba da matan ake ba, sai ce inna ma yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa, maimakon ankunna. Kuma da za a sa ankunna din ma har a daɗin baki, tun da jerowa kai ta iya yiwa ifi daɗi, amma ba daɗi yake magana ba, magana yake akan waɗanda Allah yake nufi. Ma'aikin Allah zai fassara su, sai Allah ya fassara wa ma'aikin Allah tun kan ya fassara mana, sai ce ankum ba ankunna ba. Inna ma yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum, ba wa yudahhirakunna ba, wa yudahhirakum tadhira. Wannan aya ƙarara iya nan gurin yanda ma'aikin Allah da Nana Aisha ya ce ta sauka kan ƴaƴana, aya ce mai zaman kanta. Yanda Ummu Salama Allah ƙara mata take cewa ya ta sauka a ɗakina ga iya ma'aikin Allah da Imamuna Aliyu da Alhassan da Husaini, Allah ya ƙara masa da mahaifiyarsu Nana Fadima, iya su sauka. Haka Allah ya ware i mai da lamirin izuwa maza saboda shigar ma'aikin Allah da kuma Imamuna Alhassan da Husaini. Saboda haka kenan masu tunani akan cewa iya matan ma'aikin Allah ta tafi sauka ba haka ba ne ba. Hujja ta gaba shine gaban ayar da Allah ya gama bayani akan sai ƙara mai da lamiri zuwa ga matan, domin da su ake. Wazukurna, ya ku matan ma'aikin Allah, ku tuna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, inna Allaha kana latifan khabira. To wannan a taƙaice aya ta ƙara bayyana mana ƙarara iya wannan ɗangon yana bayani ne akan da maza a ciki, su ne ‘ya'yan ma'aikin Allah alaihimus salatu wassalamu. To idan mun fahimci wannan aya kuma ya fito mana daga bakin ma'aikin Allah, dukkan muminin da iya da Allah imai da manzon Allah shi ke da hukuncin Allah. Allah ya ga mana, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Babu wani zama cikakken mumini sai ya yarda da dukkanin hukuncin da Allah i, manzon Allah i, sannan iji ba shi da ƙaiƙayi a bisa hukuncin, i miƙa wuya miƙawa. Da Allah subhanahu wata'ala ya sa kakan matan ma'aikin Allah kai ba so ba hanni har kai ya lulluɓe mu da bargo ya ce dukkaninmu nan mu ne da ma'anar wannan ayat sauka gare mu, za mu yi munna, za mu ma fi son haka. Amma da i ware ice ga iya waɗanda suka gare su, shi ma za mu yi munna, kai mun ma fi yin munnar. Saboda wannan shine mashi'a ta Allah kuma kaddara ce ta Allah da Allah i musu i keɓance su da su. Ayoyi daban sun sauka ga sahabbai daban-daban, wasu ma ga matan manzon Allah iya su kaɗai. Amma dai wannan mun fahimta daga bakin ma'aikin Allah cewa da iya su take. Hanyoyin suna da yawa, akalla sun kai hanya 20 daban-daban, sahabi daban-daban, ka iya samun akalla sahabi guda 15 waɗanda kowanne daga cikin su cewa ike wannan aya ta sauka akan ma'aikin Allah da Imamuna Aliyu da Imamuna Alhassan da Husaini da Sayyidatu Nisa'il Alamin na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda. To idan mun fahimci wannan karatun cewa ga 'yan gidan ma'aikin Allah da ma'anar wannan ayar, to sai mabuyin da aka bani sun zan shiga cikin sulbi ɗinsa, tsakiyarsa, shine an cin bayani akan matsayinsu ko girmansu. To.
To, kafin tsawaita bayani akai, ya ishe su girma kasance wasu 'ya'yan gidan manzan Allah, kuma zuriya ta manzan Allah alaihi salatu wassalam. Kuma ya ishe mu girma Allah subhanahu wataala da kansa yake musu aiki. Ya ce mana cikin Alƙur'ani, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Da kadai dai Allah subhanahu wataala yana nufin ikauta da dukkanin wani datti gabarin ku, ya ku ƴaƴan gidan manzon Allah, waɗanda annabi ya nuna mana su, iware su kenan ba su da datti, Allah ya wanke su, wai ɗahirakum tadhira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Dalili akan haka, mun riga mun sani Alƙur'ani ya ga mana Allah subhanahu wata'ala baya saba alƙawari. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Tunda ya alƙawarin zai yi kuma ya riga yayi, ba zai taɓa canzawa ba. Hujja ta biya kan haka, Allah yana ga mana a wata sura, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya shi mu ƙara bayyana mana girma na 'ya'yan ma'aikin Allah a dunkule. Faɗin Allah, la as'alukum alaihi ajran, akan Alƙur'ani da shari'a da na zo muku, kuna dab da faɗa wuta, na tsamo ku an qazakum minha, duka bana buƙatar lada, in akwai bai wuce soyayyen makusanta na ba. Manya-manyan makusantan manzon Allah sai ka sa nan a ciki. Mu a fahimtar mu ba iya su ba ne ban aka ce makusanta Ahlul da iya nan ne, amma aka ce makusanta, makusantan farko mahaifan ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, wanda daman walahaman su suka haifi ma'aikin Allah. Allah yake rantsuwa da irin girman da ya kasance a cikinsu. Allah subhanahu wataala Alqur'ani yana gaya mana cewa wata qallubaka fi sajidina. Ibn Abbas ya ce min nabiyyin ila nabiyyin. Waɗannan banya bayan Allah dattijan arziki da ake iya samun masu ake dan jingina magana mara kyau gare su, to ina su ne mahaifan ma'aikin Allah na farko, su ne ƙurba na farko da Allah ke mana. In ma akwai sakamako da za mu yi shugaba sallallahu alaihi wasallama, bai wuce mu ƙaunaci makusantansa ba. Shi sa Imamu na Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, yake gaya mana a cikin matsayi na ma'aikin Allah, ma war fatatu min rasuli illa bashar qawma wa badal wujudi minka karimu min karimin aba'uhu kurama'u. Ma'aikin Allah babba ne da iyayen suka zama, mahaifan suka zama manya-manya da babu irinsu. Allah ya ƙara musu yadda. Bangaren hadisai, akwai hadisai da yawa da suke ƙara bayyana mana girman waɗannan mutum biyar da Allah ya nuna mana cewa ma'aikin Allah ya tafsirin cewa ‘ya'yan gidan manzon Allah ne. Daga ciki a taƙaice akwai Al-Mu'jamus Sagir na Ɗabari ko na Ɗabarani, ya kadisi daga Abi Sa'id al-Khudri. A cikin Al-Kabir kuma, yana nufin Mu'jamul Kabir, ya kawo hadisi daga Anas dan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda. A cikin Zakhairul Uba na Ɗabari ya kawo hadisi shi kuma daga Imamuna Ali, Allah ya ƙara masa yadda, to sanyoyin daban-daban da yawa. Ruwayar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa qala sallallahu alaihi wasallama, makin Allah na cewa inna ma masalu ahli baiti, haƙiƙa misalin ‘'ya'yan gidana. A wata ruwayar masalu ahli baiti fikum, misalin ‘'ya'yan gidana a cikin ku ya ku al'umma, musamman ya ku sahabbai na farko da kanan har a tashi al'iyama, ice kasafi na tunuhin, kamar jirgin Annabi Nuhu ne, marrakiba hanaja wa man takhallafa anha garika. Duk wanda iriki wannan jirgin ruwan ishiga shi ya tsira, wanda iba shi ya hallaka. Mun san wannan kisa cikin Suratul Hud, Allah yana ba mu labari cewa ya kai ɗana ka tau in cece ka, sai ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min ma'i. Ya baba ka ƙyale ni, zan hau wancan dogon dutsen, shi zai tsare ni ga barin wuta ruwa. Allah ce la asmul yawma min amrillahi illa man, babu wani abu da ya tsare ka da kalmarin Allah. A ƙarshe dai wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqina. A ƙarshe dai ruwa ya raba tsakanin su initsi kenan, da bai hau wannan kwale-kwalen na Annabi Nuhu ba a nan i halaka. Duk wanda ike zamanin Annabi Nuhu sai da i halaka, illa wanda ya wannan jirgin ruwan. To haka duk wanda yake zamanin ma'aikin Allah, da ma'anar wannan hadisin, babu wanda zai tsere sai ya yi riko kankam da ahlul bait Rasulullahi, domin ya ce mana kasafi na tunuhin marrakibaha naja wa man takhallafa anha garika. Wanda irike su riko na gaskiya shi ya tsira, wanda ibasu ya wulaƙanta su ya halaka ko a jiya ko a yau. Allah ka tsare mu. Imamuna Muslim ya kawo wani hadisin a juzu'insa na 7, shafi na 122. Musnad na Imamuna Ahmadu ya kawo shi ma hadisi, ya inganta shi daga Abi Shaibata Imamu na Tirmizi, Ibn Hibban, kai da wasunsu da kasabai da yawa. Kun zaman sabai akalla sun kai guda 10 sun kawo. Ma'aikin Allah yana ce musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni tarikum fikum, haƙiƙa ni mai ban muku ne, ma in tamassaktum bi, abin da in kuka yi riko da shi, lan tabillu ba'adi, ba za ku taɓa ɓata a bayana ba. Ya ku mutane, in ji ma'aikin Allah, zan bar muku abin da idan kuka yi riko da shi ba ku ɓata a bayana. To ka gani da kai muna buƙatar mu ji ya Rasulullahi wani abu ne. Sai ce kitabullah, littafin Allah. A wata ruwaya mata i habalun mamdudin minas sama'i ilal arabi, wata igiya ce ta kudura da Allah ishin fido ta tun daga sama ya ƙasa, wanda i riko da ita, ita za ta ja shi zuwa ga rahamar Allah da tsira. Sai ce wa itirati ahala baiti, can kitaban layi kenan, wa itirati ahala baiti, da tsatson jikina, ƴaƴan gidana, itirata in ji ma'aikin Allah, ƴaƴan gidana. Wannan ƴaƴan gidan ba sai mun dogon bayani ba, na riga ne bayani su waye su a baya. Mun samu taƙiƙin cewa Imamuna Ali ne da Alhassan da Hussein da na Fadima da ma'aikin Allah, Allah ƙara musu yadda. Sai ce uzakkirukumullah fi ahli baiti, uzakkirukumullah fi ahli baiti, uzakkirukumullah fi ahli baiti. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah akan ku san girman ƴaƴan gidana, ku yi riko da su, ku mutunta su, su na ban muku. Kenan fuka-fukai ne guda biyu. Fuffuke na farko Alƙur'ani, fuffuke na biyan gidan manzon Allah. Idan ka riƙi ɗaya ba ka riƙi ɗaya ba ka halaka, sai ka haɗa guda biyu. Alƙur'ani fi hudan wa nur, duk shirya tana cikinsa. Tafsirin kuma Alƙur'ani, ma'ana bayyana me ake nufi a aikace, sai 'ya'yan gidan ma'aikin Allah gare su zaka je. Kisa wani hadisin manzon Allah yake cewa ai Aliyu babu ilmi, Ali sai Imamu Ali shine ƙofar ilimi. Ma'ana yana ishara ga wannan hadisin. Ma'aikin Allah yake cewa fa innahu ma qiqa alqur'ani da 'ya'yan gidana lam yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, ba za su taɓa rabuwa ba, suna haɗe har sai sun gangaro ga tafkina. Ma'ana su za su kawo ka ga tafkin manzon Allah. Idan ka bar ɗaya daga cikin su to ka jinkirta, ba za ka je ga tafkin manzon Allah ba. Fanzuru kaifa tukhlifuni fihima, ku duba zan sa ido za ku halifinta da ni a kansu a bayana. Ma'ana ya za ku yi da su? Shin za ku wulaƙanta Alƙur'ani ne ko ku za ku wulaƙanta 'ya'yan gidan ma'aikin Allah ne? Wannan ruwaya ita ma ta ƙara bayyana mana ƙarara kaɗan da ko ce girma na 'ya'yan gidan manzon Allah. Girman su ya kai ma'aikin Allah zai wafati, abin da ke ciya ya ban mana shine 'ya'yan gidansa. Kuma Alƙur'ani ma gama la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Wannan aya kullum biya ta muke. In akwai sakamakon da annabi yake buƙata zaka iya masa, ka san girma, ka mutunta 'ya'yan gidansa, Allah ya ƙara musu yadda. Kuma wannan ba nabi yana faɗi ba ne ba dan ƙawata iyayen gidansa, a'a, sai dan abin da Allah yake bance su yi musu tsintsir na imani da shirya a gare su. Ta kai ta kawo Alƙur'ani gashi yana ƙabulta mana su da annabi yana ƙabulta mana su da Alƙur'ani. Yadda zaka riƙe Alƙur'ani ka shirya, ka zaka riƙe 'ya'yan gidan manzon Allah ka samu shirya. Jama'a da kasabu sani sun kawo ta ruwaya da kama aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nujumu amanu li ahli sama, taurari amana ne ga mutan sama. Wa ahalu baiti amanu li ummati, amma 'yan gidana su kuma amana ce ga al'ummata. Ma'ana na bar su amana, yanda Allah ya sanya taurari amana a sama, ba sa wulaƙanta, ba sa faɗowa, ba sa lalacewa, haka manzon Allah alaihi salatu wasalamu ya ban mana 'ya'yan gidansa su zama amana gare mu. Wanda iga zai wulaƙanta su, zai ci mutuncin su, zai gaza ganin girman su, to ya turata alƙawarin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalamu. Yasa duk wanda isan girma, isan girmamawa, yana mutunta wa'annan 'ya'ya na gidan manzon Allah alaihi salatu wasalamu, kuma tsoron mai zargi ba zai sa ka ƙi mutunta su ba. A yau ta kai ta kawo ‘ya'yan gidan ma'aikin Allah, duk wanda ya ce ya kama su tare da mutunta sahabban ma'aikin Allah, tsarkaka tsarkakan sahabban manzon Allah, kana mutunta su, ka san girman su, sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Usmanu, kana mutunta su da tsarkakan sahabban manzon Allah. Amma wala'inka da mutuntawarka da ‘yan gidan manzon Allah, sai a ɗauki lamba ce ai kana ƙin sahabbai. To kaga wannan ya zama wani abun ban haushi. In dai dan kasuwan gidan manzon Allah zai sa a ce ka ko kuma dan ka fifita su, ai wannan fifita ba ka fifita ba, Alƙur'ani ne ya fifita, manzon Allah ya fifita. Kuma ga masa ce hatta annabawa Allah ya ɗaga wasu akan wasu. Allah subhanahu wataala yana ga mana tilkar rusulu fabbalna ba'abahum ala babin minhum man kallama Allah. Annabawan nan wasu an fifita wasu akan wasu.
Daga cikin saƙon da sun kai hazance Allah yake da su, su a kansu annabawan sun nuna wani ya fi wani a cikinsu. Haka annabi ya nuna mana a cikin al'ummarsa wasu sun fi wasu, musamman 'ya'yan gidansa. Annabawan ka ɗauko a kan kansu nuna mana cewa wane ya fi. Muka koma hadisin ceto, kakab malaman mu sun rawace suna sunna, amma me ake magana kai? Za je gurin Annabi Adamu alayhi salatu wassalamu. Kenan an ba wasu annabawan, shine a gaba yanzu. Aka ce isa baki Allah ya cece mu, da kansa zai ce na yi abubuwan da in na je yana tsoron Allah yau ya siffanta ta almuntaqimu, kada in je liƙi ya tashi, ku je gurin na gaba da ni, gurin Annabi Nuhu. Domin da iya fahimta ka da fahimta ta, babu yadda za a yi ni na gaza abu in ce ka je gurin na ƙasa da ni ka gaza. Ana buƙatar, tunda yanzu muku yaran kuɗi shi aka fi sani, ana buƙatar naira miliyan 100 za a yi wani abin alkhairi. Ina da miliyan 50, sai na ce ba zan iya ba, ku je gurin wane ku nema. Shi kuma aka ce naira 100 ce da shi, aka ga ba zai yi ba. In na ce ka je gurin wane, to iya san yana da shi, na san yana da shi kuma miliyan 1000 ko miliyan 200 zai iya bada wannan kuɗin ko sama da shi. To Annabi Adamu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa a tafi gurin Annabi Nuhu. Za a je gurin Annabi Nuhu, shi ma izantukansa, ni na ce Allah ka halakar da su, kuma yau in ce Allah ya cece su? Ni na ce rabbi la tazar alal arabi min al kafiya da yara, ta ya kuma zan ce a cece su? Ba zan iya ba. A tafi gurin Annabi Ibrahim, shine Khalilur Rahman, zai faɗi makaman Annabi Ibrahim. Za a je gurinsa, ba zai ce Nuhu ya kaku gurin na ƙasa da ni ba, zai karɓa, amma zai ce shi ma ba zai iya ba. Tafi gurin Annabi Musa. Daga gurin Annabi Musa za a je gurin Annabi Isa. Kowanne a cikin su ya faɗi tarku aula, amma Annabi Musa, in ji ma'aikin Allah, ce walam yazkur zamba, shi ba shi da tarku aula, sai ya ce tan, amma saboda fifiko ne, wani ya fi wani, a wani lokacin zai ce ba zan iya ba. Zance na gaskiya, ba rashin laifi ba laifi bane ko rashin sa ba, maƙami ne, sunansa maqamul Mahmud, sunansa ash-shafa'atul kubra. Me wannan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi kadai zai iya, ku je gare shi. Ana zuwa ga ma'aikin Allah, zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan hadisi ya bayyana mana haƙiƙanin wani ya fi wani ta ga annabawa. Mashi'a ce ta Allah isanya wani ya fi wani. Haka mashi'a ce ta Allah isanya a sabon manzan Allah iwara 'ya'yan gidan manzan Allah suka fi wasu. Dalilan da yawa daga ciki, sun fi kusanci da manzan Allah, su daman walaman gidan annabi suke. Sannan su ma sahabbai ne irin yadda zaka ɗauko kowa. Sannan a farko farko suka shiga musulunci, in ba zama su ne a sahun farko ba. Kai, Imamu Ali ne ma ya fara karɓar musulunci a ruwaya mafi inganci. Sannan kuma Allah ya yi musu santsir da ilimi da tsoron Allah. To wannan hatta malamu na musulunci irin Imamu Shafi'i da makamantansu sun yi mana bayanai da yawa daban-daban akan irin wannan matsayi na gidan manzon Allah. In na zo, in Allah ya sa muka samu haɗuwa na gaba, insha Allah za mu ɗora. Ina fatan Allah karɓa abin da muka gabatar. Wannan gidan TV mai albarka, Allah ka sanya masa albarka, Allah ka ɗaga ma'aikatan gidan, Allah ka dafa musu. Abin da muka faɗa, Allah ya zama shiriya gare mu ga bayan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.